Tabbatar masa cewa iya haƙurin mace wata 6 ne, nan take iya jurewa. In kuka ji mace ta ce 6 yayi yawa, to fa tana cikin babban aji ne, ba za ta iya ɗauka ba.
Mm.
Don suna iya, Allah ya musu baiwar in suka ce za su jure ɗin suna yi.
Mm. Ya salam.
Masu gaskiyar, masu amanar, masu alkawarin, masu imanin, masu takawar, in suka faɗa su ne.
Mm. Mm.
Ita ma ai imani ne ya sa ta faɗa, ta gaya to saboda haka sai ka koma ku zauna da ita.
Mm.
Wata 6 sun yawa zuwa wata nawa?
Mm.
Fatakwal ɗin nan in kai ba za ka zo ba, ta zo man ta yi sati ta koma.
Mm. Sati dai ba shekara ba ne, ba wata 6 ba ne, ballantana a ce nauyin ya yi yawa.
Ka ce nauyi ya ƙaru.
Sati ne kawai, kuma abincin nawa za a ci a sati ɗaya?
Sati ne.
Mm.
Ta zo kawai, ta zo, ba sabon gida ba ne, inda kake ɗakin da ka kama a nan za ta zauna.
Saboda ba ɓoye-ɓoye a karmakalla ƙwarai da yawwa nan shikenan.
Ɗaki ɗaya ne nan, ta zo ta kwana 3, sati guda ta koma duk wata 2.
Mm. Mm.
Yayi. In ka kai shi da wata 3 yayi, ta zo ta yi sati ta koma.
Mm.
Bayan wani lokacin ta zo, ko kai kuma bayan wata 3 ka je, bayan wata 3 ta zo, ko bayan wata 2 ta zo, bayan wata 3 ka je.
Mm. Mm.
Duk a samu tsari don a fita daga haƙƙi.
Mm. Ya salam.
Na ɗaya, ka fita daga haƙƙinta kuma ta san ka damu da ita. Don wata matar wannan ma yana nuna cewa ba ka san ta.
Mm.
In dai ba za ka zo ka sauke mata wannan haƙƙin ba, to ita zancen soyayya ƙarya kake. Ba wani so, kawai so ka zo ka sami yar aiki ne kawai ka ajiye a gida.
Subhan. Subhan.
Ba wani ƙauna ba ce, ba wani so ba ne. To dole maza su sani da macen ake zauna a tsara, ba kai za ka yanke hukunci ba, saboda ka san wace ce ita ba.
Mm. Hmm.
Wata kana iya zuwa ta ce maka kaga in dai tafiya ce, in dai za ka turo tuwo, je ka kai zama ka, ko ba shekara 2 ka dawo, in dai tuwo zai zo, ba matsalar ta bace, shikenan.
Mm. Mm.
Saki to ke kika faɗa, ki riƙe amana, ki ɗauka za ka, shikenan.
Shikenan, ta ji tsoron Allah.
Wata ko in ka je za ta ce maka to ni fa wata ɗaya ma na takura,
Subhan.
na takura. Saboda ka sai ka sani. Yawwa, a nan ne dole ka nuna mata saboda wuyar aiki, ka ce ya za a yi ki haƙuri zuwa wata 2.
Mm.
In dai ta ce za ta yi, ko kharija ce, in dai tana da imani, tana da takawa, in ta ɗau alkawari, sun san yadda suke su yi suppressing, su ɗan danne dai zuwa lokaci. Sai dai ita tana galabaita ne, tana wahala, tana shiga wani yanayi.
Mm.
Wani lokacin ko bacci ba sa iya yi, ko abinci sai ta ji bai mata daɗi a baki, saboda takurar da jikinta yana akwai buƙatar da jikinta yake so bai samu ba.
Subhanallah.
Zaka dole su sani su maza, sai a ɗau wannan matakin.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.